Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TI da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka lalabo akan mita 19 gajeren zango.
Muhammad Salisu Hamisu.
Jama'a mu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan kasafin kuɗin na shekara ta 2024 a ƙasar, yayin da wasu 'yan ƙasa ke ganin cewa lalle wannan kasafin kuɗi zai fitar da sihi daga wuta a ƙasar. Ofishin ma'aikatar cikin gida a tarayyar Najeriya ta bayyana cewa a 8 ga watan Janairun ɗin nan da muke ciki za a fara amfani da wani sabon tsarin neman fasfo ta yanar gizo. A yayin da ɓangaren da ya shafi ƙasar jihar Filato kuma aka fara zaman makokin mako ɗaya sakamakon ibtila'i bala'in da ya fada na kashe-kashen jama'a. A jamhuriyar Nijar kuma ƙungiyar bayar da agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ta bayyana cewa mai yiwuwa ta dakatar da aikinta sakamakon wato rashin kuɗaɗe da take fuskanta. A yayin da ɓangaren da ya shafi ƙasar Somalia da Somaliland da Ethiopia ake takun saƙa. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Tinubu, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, ya saka hannu akan kasafin kuɗin ƙasar na shekara ta 2024 na bana kenan, da aka fara samun takun tsaka tsakanin al'ummar ƙasar, musamman wanda ake ganin cewa watakila wannan al'amari zai fitar da sihe daga wuta ta fuskar da ya shafi tattalin arziki da kuma yanayin yau da ƙasar take ciki. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana rahoto.
Kasafin kuɗin na bana dai ya kama naira tiriliyan 28.78, kuma shine mafi yawa a tarihin ƙasar. An dai ware tiriliyan 10 ga manyan ayyuka, sai tiriliyan 8 da aka ware wa ayyukan yau da kullum. Masana tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi na ganin cewa tiriliyan 10 ba za ta je ko ina a fannin manyan ayyuka ba.
Wato kamar yadda nake faɗa, tiriliyan 10 ba zai je ko ina a cikin matsalolin Najeriya ba, amma zai yi dai gwargwadon yadda Allah ya so. Muna da matsalolin makarantu, sai a lissafa guda 1,000 masu kyau a duniya, ba za a sa namu da kyar namu guda biyu su shigo ciki. To duk waɗannan tiriliyan 10 ba zai yi ba.
Dr. Isa Abdullahi ya ce wani abin mamaki shine yadda kowace shekara kasafin kuɗi a fannin gudanarwa ke karuwa duk da ba ma'aikata ko hukumomi aka ƙara ba.
Wato ɗaya daga cikin manyan matsalolinmu a Najeriya shine kullum kasafin kuɗinmu yana karuwa, amma kuma wato recurrent expenditure, ayyukan yau da kullum, kullum karuwa yake. Sai ka ga ayyukan yau da kullum kuma ya koma tiriliyan 10 ko 15, me ya ƙara shi sai Allah.
Yayin rattaba hannu kan kasafin kuɗin, shugaba Tinubu ya buƙaci ma'aikatu da hukumomi su riƙa fitar da jadawalin aiki da kuɗaɗen da suka kashe a duk wata. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Ofishin ma'aikatar cikin gida na tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ranar 8 ga wannan wata na Janairun shekara ta 2024 nan da muke ciki za a fara aiki da sabon tsarin neman wato mallakar fasfo ta yanar gizo a intanet. Ministan cikin gidan ƙasar Olubunmi wato Tunji Ojo ne ya bayyana haka a jiya Litinin a birnin Abuja. A cewar Tunji Ojo, 'yan Najeriya na iya neman fasfo ta hanyar cike dukkanin wasu bayanai da ake buƙata kafin mallakar fasfo ta yanar gizo ba tare da ya bi ta hannun wani ɗan adam ba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana aniyarta na ci gaba da ƙwace lasisin kamfanonin haƙar ma'adanai da ba sa cika ƙa'ida. Segun Tomori, mataimaki na musamman da ke kula da yada labarai a ma'aikatar ministan wato haƙar ma'adanai, cigaban ma'adanai na ƙasar, wato Dele Eleke ne ya bayyana haka a jiya Litinin. A cikin jawabin da ya gabatar na ƙarshen shekara, Mr. Eleke ya yi tuni da cewa a shekarar da ta gabata sun ƙwace lasisin 1,633 da ba sa biyan haraji na shekara, a yayin da ya ce a bana za su ƙwace da dama daga cikin lasin wato ɗin mahaƙun da ya zamanto ba sa cika ƙa'ida a tarayyar Najeriya. An fara zaman wato makoki ko kuma nuna alhali na tsawon mako ɗaya daga jiya Litinin kenan a jihar Filato da ke yankin arewa maso tsakiyar tarayyar Najeriya, domin juyayi a game da rasa rayukan mutanen da aka samu a wato watan da ya gabata.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ministan ma'aikatar jin kai na ƙasar ta kai ziyara ta nuna alhini a jihar Plateau. Tasiu Zakari ya haɗa mana wannan.
Yayin ziyararta ta jaje, ministar walwalar jama'a ta Najeriya Betta Edu ta jajanta wa waɗanda waƙiyar ta shafa tare da ba su tabbacin cewa gwamnatin ƙasar na tare da su, da ta miƙa musu kayayyakin tallafi, tana cewa:
We would be providing mattresses, blankets, some clothing that can be of help to you.
Za mu raba muku katifu da barguna da wasu sutura da za su taimaka muku. Haka shi ma sakataren hukumar ba da agajin gaggawa na jihar Plateau, Honorable Sunday Audu, ya damƙa 'yan gudun hijirar tallafi, yana mai cewa:
Abu ne da kan zo da matsaloli da yawa. To amma mun yi ƙoƙari dai mun kai masa kayan abinci a nan Barkin Ladi da kuma Bokkos. Mun kai musu sara da su kayan miya da shinkafa. Bi izinin lahi akwai katifofi, akwai kuma taburmai, wasu mayafi da bokatai da abubuwan da irin waɗannan 'yan gudun hijiran za su bukace su.
Na kuma ji ta bakin wasu 'yan gudun hijira kamar haka.
Muna bukatan abinci, ba wurin kwanciya. Muna fatan a ce an haɗa kan jama'a a zauna lafiya, a taimaka ma kowa.
Zuwan wayannan mutane da maganganun da suka yi ya ƙara sa zuciyar mutane ya kwanta, domin da muna gani ba mu da kowa. Kin mutane mu su yi haƙuri mu yi zaman lafiya.
Fatan da jama'a ke yi shine a zakulo waɗanda suka ƙaddamar da farmakin tare da hukunta su. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
A gaida Muhammad Tasi'u Zakari. Hukumar kula da ayyukan jinƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yiwuwar ta sake dakatar da jigilar wato jiragenta na sama a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar saboda rashin kuɗaɗe domin tafiyar da wannan aiki. A cikin wata Nuwambar da ya gabata ne hukumar ta OCHA ta sanar da ci gaba da aiki da jirage wato jirgin ta ɗaya, duk da cewa Nijar na ƙarƙashin takunkuman wato ƙasashen duniya saboda juyin mulki. To sai dai shugaban ofishin hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya PAM a jamhuriyar Nijar, Jean Noel wato Jantiye kenan, za a iya dakatar da jigilar a cikin watan Fabrairu.
Dans un contexte comme celui du Niger où
A halin da ake ciki a Nijar, ƙasar da ake da ɗimbin mutane masu buƙatar taimako, sannan kuma ƙasar tana da faɗin gaske, abu ne mai matuƙar wuya iya gudanar da zirga-zirga a cikin ƙasar. Misali, idan kana son zuwa Difa, yankin da ake da ɗimbin 'yan gudun hijira, ga matsalar sauyin yanayi sannan kuma ga batun tsaro, muna iya shiga yankin cikin gajeren lokaci, amma dole sai ta hanyar amfani da jirgi. Idan mota ce kuwa, dole sai an share tsawon kwanaki a hanyar kafin isa a can. Sannan akwai yiwuwar samun matsaloli. Wannan lamari ne da ke iya jefa ma'aikatanmu na agaji a cikin hatsari. A game da 'yan asalin ƙasashen waje kuwa da ke son tashi daga Yamai zuwa Difa, ba za su iya zuwa ba sai tare da rakiyar jami'an tsaro. Lura da waɗannan ƙalubale, muke cewa amfani da jiragen sama shine mafi dacewa, matuƙar dai ana son yin aikin a cikin gaggawa, a cikin kwanciyar hankali, tare da kare lafiyar jami'an agaji da kuma tsimin abin da muke da shi.
Wato fasarar kalaman shugaban hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya Jean Noel Gentier kenan. Ƙasar Faransa ta bayyana rufe ofishin jakadancinta a jamhuriyar Nijar har sai yadda hali ya yi, a kan abin da ta kira ofishin jakadancin baya iya aiwatar da ayyukan diflomasiyyar da suka rataya a wuyansu kamar yadda ya dace, sakamakon tarnaƙin da sojojin da ke mulkin ƙasar suka ƙaƙaba masa. Kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Faransa ta Quai d'Orsay ta sanar, amma kuma ofishin zai ci gaba da gudanar da ayyukansa daga birnin Paris, a yayin da ayyukan ƙaramin ofishin jakadancin zai dinga gudana ne a wasu ƙasashe da ke yankin. Sai kuma a ɓangaren da ya shafi ra'ayoyi sun sha bamban a tsakanin 'yan siyasa da kuma sauran al'ummar ƙasar Chadi bayan da shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya Muhammad Idris Deby Itno ya naɗa jagoran 'yan adawa Succès Masra a matsayin wato mukamin firaministan ƙasar. Max Kamowe, shugaban ƙawancen wato wanda suka jam'iyyun siyasar da ke adawa da sabon daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar, ya yi mana tsokaci.
Celui qui prétendument hier vendait du rêve aux Tchadiens.
Mutumin da a jiya ya yi wa al'ummar Chadi alkawarin cewa zai samar musu da sauyi a rayuwa, Har ma yana nuna cewa zai tsaya takara domin ceto ƙasa. Amma a yau sai gashi ya dawo yana taimakawa Muhammad Idris Deby Itno wajen shirya zaɓe. Kar a manta fa, a can baya Success Masra ya sanya kafa ya yi fatali da duk wani tayin shiga tattaunawa da aka yi masa. Amma wai a yau gashi ya dawo yana tallatawa al'ummar ƙasa muhimmancin shiga tattaunawa da gwamnatin da ke kan karaga. Wannan fa shine mutumin da a can baya ya yi alƙawarin cewa za a raba Chad a matsayin ƙasa biyu. Shin anya a yau ya dawo daga rakiyan wancan manufa ne? Shin wace irin gudunmuwa zai iya bayarwa wajen sake haɗa kan al'ummar da ya ce kawunansu ya rabu? A zahiri dai, abin da ya dawo da Success Masra shine taimakawa Muhammad Idris Deby domin yin nasara a zaɓe mai zuwa. Ma'ana dai zai ba da gudunmuwa domin kafa tsarin mulki irin na mulkiya a Chadi.
Ɗaya daga cikin shugabannin 'yan adawa da ke nuna adawa da sabon kundin tsarin mulki a ƙasar Chadi. Somalia ta sanar da janye jakadarta daga Habasha bayan da kakkausan sukar da ƙasar ta yi dangane da matakin da ta ɗauka na wato Habashan ta ɗauka na kula yarjejeniyar amfani da tashar jiragen ruwan Somaliland. Azima Bashir Amin ta haɗa mana wannan.
A jiya Litinin ne Habasha da Somaliland suka kulla yarjejeniyar amfani da tashar jiragen ruwan yankin mai kware-kwaryar 'yanci ta yadda Addis Ababa za ta karkata hada-hadarta daga tashar jiragen ruwan Djibouti zuwa yankin, batun da bai yi wa Somalia daɗi ba. A jawabin Firaministan Somaliyan Hamza Abdulbarri ya ce ƙasar za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen bayar da kariya ga ilahirin iyakokinta ta ruwa tare da kange duk wata haramtacciyar hada-hada tsakanin Somaliland da Habasha. Kai tsaye Habasha za ta riƙa samun damar isa ga tekun Maliya ta hanyar amfani da gabar ruwan na Somaliland, wanda zai kawo mata sauƙi fiye da yadda take amfani da tashar jiragen ruwan Berbera a baya. Sai dai a jawabin na Prime Minister Abdulbari ya nanata cewa har yanzu yankin na Somaliland yana ƙarƙashin ikon Somaliya ne. Tuni dai Somaliyan ta kira jakadanta da ke Addis Ababa tare da miƙa batun ga Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma Ƙungiyar Ƙasashen Larabawa da ma Ƙungiyar Ƙasashen Gabashin Afirka da samun goyon baya wajen baiwa ƙasar kariya.
7:12 a daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Da fatan za a gafarta ni, ƙarfe 5 kenan agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba ina tare ne da Nasiru Din Muhammad wanda zai karanto mana labaran wasanni.
To barka Salisu.
Barka, ina za mu fara?
Za mu fara da ƙungiyar Birmingham.
Birmingham a ƙasar?
A ƙasar Ingila kenan.
To bismillah.
Yawa, a ƙungiyar ta kori kocinta Wayne Rooney daga mukaminsa na mai horas da 'yan wasa. A sanarwar da ƙungiyar ta fitar, ta ce ta kori kocin ne sakamakon ya gaza fitar da ƙungiyar daga kunya duk da ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Kuma sun saka tsammani sosai a kansa. Wato kasan idan aka saka tsammani sosai a kan mutum kuma idan ya zo ya gaza yin abin da suke sa rai a kan shi, dole su zauna su ƙara canja tsare-tsare kan shi.
Haka aka yi.
So ƙungiyar Birmingham a cikin sanarwar da ta fitar ta miƙa godiyanta da tsohon kocin Rooney, kuma ta bayyana cewa ta fara neman wanda zai gaji kujerar shi. Sai Najeriya, kasan ana shirye-shiryen fara gasar kofin ƙwallon Afirka. Mai horas da 'yan wasa
Abrikos ko?
Eh, Abrikos. Mai horas da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, Jose Peseiro, ya ce kungiyarsa za ta yi duk mai yiwuwa wurin ganin ta lashe gasar cin kofin ƙwallon Afirka, wato AFCON kenan, ta shekarar 2023 da za a buga a ƙasar Abrikos. Peseiro yayin da yake sanar da 'yan tawagarsa 25 za su taka leda a gasar AFCON da za a fara bugawa a ranar 13 ga watan Janairun shekarar 2024, inda za a gama gasar a ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar nan. Kocin ya bayyana cewa tawagarsa Za ta fi kowace tawaga ƙoƙari, inda tawagar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles za ta ƙara da tawagar Ivory Coast, masu masaukin baƙi kenan.
Haka kai.
Amma fa su ma tawagar ƙwallon ƙafa ta Ivory Coast su ma fa ba kan wallasa ba ne.
Sosai ma kuwa.
Amma duk da haka ba san macito ba sai miya ta ƙare.
To, ɗayan ba jin yunwa. Ana jin yunwa lokacin za ka kau za ka ga kwana.
Yawa, duk dai a shirye-shiryen gasar kofin ƙwallo ta Afirka, AFCON kenan, ta shekarar 2023, tawagar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta kwashe dukkan 'yan wasanta zuwa Abu Dhabi, babban birnin haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda nan ne ta kafa sansanin horas da 'yan wasanta na tsawon kwanaki 7.
Fur an bushe, lokaci yayi, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
Yawwa. Madalla, a gaida Nasiruddin Muhammad. A jere kuma ina tare da Nasiru Sani, wanda shi ma takwara ne, zai kawo mana barka da shigowa.
Na taho da labarin tagomashin tattalin arziki.
Yau.
To, za mu fara ne da wato jaridar Washington Post.
To, ta ƙasar Amurka.
Jaridun kenan, inda kotun ƙolin Isra'ila ta yi watsi da buƙatar Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu da ke neman wato takaita ikon kotu akan matakan da gwamnati ke ɗauka, lamarin da ya jefa ƙasar cikin rikicin kundin tsarin mulki watanni 3 bayan Isra'ila ta fara yaƙi a Gaza kenan. Shirye-shiryen na Netanyahu ya yi wato na yin garan bawul a ɓangaren shari'a ya haifar da tashin hankali na tsawon kusan shekara guda kafin a fara yaƙin Gaza.
Haka aka yi.
Hukuncin na ranar Litinin ya zo ne wani lokaci mai muhimmanci ga Netanyahu, wadda ke ci gaba da fuskantar shari'ar cin hanci da rashawa da kuma fuskantar kiraye-kirayen yayi murabus saboda gazawar gwamnatinsa wajen magance matsalar harin ƙungiyar Hamas da ta kai a kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, da kuma sassarfa da suka ce yana yi ko gwamnatinsa na yi wajen ganin cewa an ceto waɗanda ke hannun 'yan wato Hamas ɗin. To sai jaridar Punch ta Nigeria, inda ta ce Birtaniya ta soke batun yadda ɗaliban Nigeria da ke karatu a ƙasar kai 'yan uwa ko iyalansu su zauna tare da su. Ma'aikatar cikin gidan ta Birtaniya ta sanar da fara aiwatar da wannan tsari ne na haramta wa ɗaliban na Najeriya da sauran na ƙasashen ƙetare wato shigar da 'yan uwansu waɗanda ake dogewa da bizarsu sai a riƙa shiga ƙasar don yin wa'insu abubuwa na daban.
Haka aka yi.
Ofishin wato cikin gida na ƙasar ya jaddada wannan mataki inda yake cewa fa in kunne ya ji, Yawwa, to ka ji bayani.
jiki ya tsira.
To idan muka leƙa Ghana kuma, Ghana Graphics ta yanar gizo, jarida su kenan, ta ce direbobin tasi fa sun yi zanga-zangar nuna rashin amincewa da ruguza tashar su da suke lodi a wani yanki da ake kira Weija a ƙasar.
To wani mataki suka ɗauka?
To ga dai bayanin ci gaban bayanin. A cewar to direbobin dai a cewar su sun ce wani ne da ke kirarin mallakar wannan fili.
talaka ne To wannan
a ranar 31 ga watan Disambar nan, wato ana jajiberin wannan shekara da muka shiga kenan. Ya je kawai ya nuna ai fili nashi ne, ya ruguje ofishinsu da komai da komai.
Ya san abin da ya taka.
Shirin ya waje da su. Haka ne? Ai ka san an ce idan ka gama ƙaho Ya ce ai wasan
ya taka dutse. To ya taka ƙaton dutse. Ko ƙodago ya taka ciya za ya bismillah.
Ko da ba zai samu kowa ba kuwa. Saboda haka ne a safiyar yau Talata suka yi gangami domin nuna rashin amincewa da aiki da suke cewa an yi musu.
ƙwace filin mutane A biya su diyyar kayan da aka ɓata musu, amma kuma fili na mutane in na mutane ne sai gaba. Ina jin lokaci yayi.
To
mun gode ƙwarai da gaske Nasir Sani. A gaida Nasiru Sani, to daga yau Talata har zuwa ƙarshen wannan mako mun shirya gabatar muku da wasu rahotanni a game da matsalar ƙarancin jami'an kiwon lafiya a tarayyar Najeriya. Lura da yadda mafi yawa daga cikinsu, musamman ƙwararri, da ke barin ƙasar zuwa ƙasashen ƙetare. Wato saboda dalilai masu nasaba da ƙarancin albashi da kuma rashin kayayyakin aiki a cikin gida. Wakilinmu daga Abuja, Muhammad da Sani Abubakar, ya zagaya a wasu asibitocin birnin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
In zan je asibitin gwamnati, kafin a booking ɗina a ce za a min aiki, sai na yi watanni tukun kafin ya zagayo kaina, wanda halin da nake ciki an kwana bai
A jiha guda ɗaya kacal a arewacin Najeriya an samu inda sama da nas 789 da likitoci 162 suka bar ƙasar, inda wannan kuma ke zuwa a wani yanayi na mummunan matsin tattalin arziki da ba kowa ke iya zuwa asibitoci masu zaman kansu ba, balle fita ƙasashen waje don neman lafiya. Na shiga wani asibitin gwamnati don ganewa idona halin da ake ciki, ga kuma abin da wata mata, Hajara Abubakar, da ta kawo mara lafiya ta shaida mun.
To a gaskiya a halin da muke ciki, wallahi abubuwan gaba ɗaya babu daɗi ko kaɗan. Yanzu ga ƙarni na yayi accident, muna emergency, babu likitan ma da zai yi attending maka. Kowa they are very very busy. Gashi nan mun kawo shi nan jina jina, amma babu yanda za a yi ma a duba shi ma, balle ma wai a samu inda za a je shi. Gashi nan a yashi a ƙasa. Kowa complain yake yi. Wannan wani irin tashin hankali ne.
Na zanta da Dr. Lawal Musa Tahir da shi ma ya bar asibitin gwamnati ya koma wani asibitin ƙasashen waje da ke nan Abuja.
To wannan matsala ce gaskiya ba ƙarama ba. An shiga cikin wani ƙangi na tattalin arziki a ƙasar nan. Yadda da abin da albashinka yake maka, yanzu ko rabin abin nan ba zai ma ba. Sannan babu kayan aikin, saboda haka aiki ba daɗi, ga kuma tsanani da ƙunci na rayuwa. Sannan su kuma shugabanni suna nuna halin ko in kula. Ba a daɗe ba wani ministan lafiya aka yi magana cewar likitoci na fita, yake cewa ai dama muna da fiye da yadda muke buƙata. Maganganu na isgilanci ma. Wannan shine dalilin da zai sa duk wannan abu ya ci gaba.
Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo ya bayyana nashi dalilin ƙauracewa asibitocin gwamnatin da cewa.
Ba zai rasa nasaba da yanayin, wato dalilin da ya sa su kansu likitocin suka dinga guduwa daga ƙasa, wato ma'ana ya rashin kyakkyawan yanayi a asibitocin.
Hajiya Maryam Bashir ta je asibitin gwamnati a yi mata aiki, amma watannin da za a ɗauka kafin layi ya zo kanta ya sa ta haƙura.
Na waye gari bayan da za in je asibitin gwamnati saboda ƙarancin likitoci. Likitocinmu gaba ɗaya sun gudu sun bar ƙasar. Asibitin gwamnati kafin a booking ɗina a ce za a min aiki, sai na yi watanni tukun kafin ya zagayo kaina, wanda halin da nake ciki an kwana bai ƙare ba akwai wahala.
Na kuma zanta da Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati, ƙwararre a harkan ci gaban ƙasa, inda ya ce.
Kai ne ka noma hatsinka sai wani ya kwashe, ba ƙaramin illa ba ne. A sani na ba a taɓa wayan gari an sa wanda ba likita ba ministan lafiya sai so ɗaya, Julius Adelusi. Amma a ce duk ministocin da muke sawa na lafiya wanda suka likita ne, amma kuma su kasa gyara irin wannan abun. Kai mu 'yan boko, kai can mu mun ji kunya wallahi. Mu ne matsalolin Najeriya.
Wasu mutanen da na zanta da cewa suke cututtuka kamar karuwa suka yi a lokacin da matsalolin talaka suke ƙara fin ƙarfinsa. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To madalla, kamar yadda aka ji, shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya sanya wa ƙudirin wato kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekara wato da ya kai naira triliyan 28.7 hannu bayan da majalisar dokokin ƙasar ta amince da shi. Wannan ne dai karo na farko da kasafin kuɗin Najeriya ya kai wancan adadin. Lamarin da ya sanya wasu masana 'yan ƙasar ke ƙorafi akan inda za a samu kuɗaɗen aiwatar da wannan kasafin kuɗi. Dangane da kasafin kuɗin, Hamis Sale kuma ya tattauna da Dr. Isa Abdullahi, masani tattalin arziki kuma malami a jami'ar tarayya ta Kashere wato a Bauchi, ga kuma zantawarsu.
Dr. Isa Abdullahi, a matsayinka na masanin tattalin arziki, ya ka kalli yawan kuɗin da ke cikin wannan kasafin kuɗi?
Wato alhamdulillah, daga farko mu ce wannan kasafin kuɗi na 2024 a wani kasafi ne wanda mu mutanen Najeriya muke ganin shi cewa ya yi yawa, shine na farko da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin Najeriya. To amma a zahirin magana shine idan da za mu ɗauka mu dubi bukatunmu, mu kalli abubuwan da yawan jama'an Najeriya, to zahiri sai mu ce wannan kasafin kuɗi ma bai isa ya mana komai ba. Abin da ya sa shine yau idan muka ɗauki ƙasashen Afirka kamar haka, Afirka ta Kudu yawan jama'anta dukkan mutum miliyan 60 ne. Mu mun yi kasafin kuɗi in aka mai da tiriliyan 28 ɗin nan a da ɗigo biyu, in aka mai da shi a dalar Amurka, wato kimanin dala ne biliyan 33. Amma Afirka ta Kudu ita nata kasafin kuɗin dala biliyan 100 ne da 32, wanda yana daidai da wajen naira Tiriliyan 112.8 a darajar naira. To bayan wannan, Algeria tana da yawan mutane miliyan 44. Kasafin kuɗinta a dalar Amurka na wannan shekara biliyan 98, a wanda yana daidai da naira tiriliyan 83.7. Ƙasar Misira, wato Egypt, tana da yawan jama'a mutum miliyan 109, kamar rabin yawan mutanen Najeriya kenan. Amma kasafin kuɗinta dalar Amurka biliyan 97, wato naira tiriliyan 82.3. Saboda haka kenan wannan yawan kuɗin da muke gani wai yayi yawa, har yanzu ba mu je ko ina ba a kasafin kuɗi.
Kana ganin hanyoyin samun kuɗin shigar da Najeriya ke da shi ya wadatar ya samar da kuɗaɗen da za a aiwatar da wannan kasafin kuɗi?
Kasafin kuɗin nan akwai waɗansu manufofi da aka yi amfani da su, kamar yawan gangan mai miliyan 1.700 kullum ake ganin za a dinga fitarwa. To a baya-bayan nan Najeriya tana iya fitar da gangan mai ne miliyan 1.300,000. OPEC ta ba mu damar mu fitar da ganga ma miliyan 2.2. Saboda sace man fetur ɗin ake yi kullum, yawan wanda muke tona baya kaiwa wanda ake buƙata. A wannan waje sai mun toshe wancan gibi domin samu ƙarin kuɗi. Wannan kenan, mun sake tara kuɗin nan tun daga tubalin farko, inda muka yi ta sake muna wasa da kuɗaɗenmu. Ba mu gina masana'antu ba, ba mu gina gidaje ba, ba mu gina cibiyoyi da za su ba mu kuɗaɗe a ƙasa ba. Sannan ba mu da tsari ƙwaƙƙwara na karɓan haraji a cikin ƙasa.
Ɓangaren manyan ayyuka ne ya samu gwaggwaɓan kaso a cikin kasafin kuɗin. Me hakan ke nufi?
Tiriliyan 10 ba zai je ko ina a cikin matsalolin Najeriya ba, amma zai yi dai gwargwadon yadda Allah ya so. Babu hanya masu kyau. Tashoshin jiragenmu na sama ba kyau. Ruwa, ba mu da jiragen ruwa irin na zamani. Sannan bayan haka muna da matsalolin makarantu. To sannan bayan haka har yanzu muna da matsaloli na dukkan al'amuran ci gaba, musamman ɓangaren rage talauci, bunƙasa sana'o'i, ƙananan sana'o'i da matsakaitan masana'antu wa talakawan ƙasa. To duk waɗannan tiriliyan 10 ba zai yi ba.
Dr. Isa Abdullahi, muna godiya.
Dr. Isa Abdullahi kenan na Jami'ar Kashere da ke jihar Gomben tarayyar Najeriya, tattaunawar su da Kamis Sale. Wasu ne daga cikin labaran duniyar da za a ji a cikin jawabinsa na ƙarshen shekara, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya bayyana cewa farashin makamashin man fetur zai ƙara haurawa sama a ƙasar. Ɗan takarar neman kujerar shugabancin ƙasar Senegal Karim Wade ya kawar da shirinsa a jiya Litinin, inda ya gabatar da wato jawabin barka da sabuwar shekara da kuma cewa a haɗa kai domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa. Sai kuma Isra'ila ta ce dakarunta sun kashe gwamman 'yan tawaye, ko kuma na ce wato mayaƙan Hamas, a zirin Gaza a jiya Litinin. A yayin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin zafafa hare-haren da yake kaiwa kan Ukraine domin ɗaukar fansar martani mai gauni da ƙasar ta yi, inda ta kashe masa mutane 25. Yanzu kuma bari na barku da ɗan mutan Suleja, wato ɗan mutan Keffi kenan, Ibrahim Tukur, domin ya shakatar da mu.
Soyayya kala-kala ce, soyayya iri-iri ce, soyayya maso wani cuta kai kowa ya san mai sonai. ‘Yan mata, ku duba sosai, ku sa hankali, ku gane samari, ku gane samarin kirki a nan cikin masoyan naku, masu son ku da niyyar kirki da ‘yan yaudara suna da dama, su ne samarin shaho. ‘Yan yaudara samarin shaho, gani kice ake ma rogo, in kin gane su sab sun shirya. Ga su wajenki, wannan magana mai daɗi, iya sha hankalin 'yan mata. Hatara yarinya, in ba ki da dogon dubi, da nazari da yin lissahi, zan shirya gadar sareram da kin hauta kin wada rame.
Allah ya kai ku wajen aure. Samarin kirki. Allah ya kai ku wajen aure. Samarin kirki. Eh, Allah ya kai ku wajen aure. Samarin kirki. Eh, samarin shaho, kuɗi bi idanun nashi, kuɗi bi ƙawahun nashi, in ka gane shi tsaf ya shirya laf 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 gashi wajenki, wannan magana mai daɗi.
To madalla, gaishe ku Group Soga daga jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma ga wasu daga cikin labaran da za a ji. Isra'ila ta ce dakarunta sun kashe gwamman wato mayaƙan Hamas a zirin Gaza kenan a jiya Litinin, a yayin da jirgin yaƙin ta da kuma tankoki suka zasafa hare-haren su a yankin kudancin birnin. Gadai Abdulrahman Gambo.
Mazauna birnin sun yi korafin cewa ana ci gaba da gumurzu hatta a yankunan da ke tsakiyar zirin Gaza, suna masu cewa lugudan wutar da Isra'ila ke yi na shafar wasu bangarori na sansanin 'yan gudun hijira na Al-Bureij. Wannan na zuwa ne bayan Isra'ila ta sanar da shirinta na janye wasu daga cikin dakarunta daga Gaza, abin da ke nuni da buɗe wani sabon babi a yaƙin da ƙasar ta kwashe kusan watanni 3 tana yi da mayaƙan Hamas, a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke nuna damuwa kan yadda yaƙin ke shafar mutanen da basu ji basu gani ba. Akasarin zirin Gaza ya zama buraguzai sakamakon jerin hararin Isra'ila babu kakkautawa, wanda kuma ya yi sanadiyar mutuwar Falasɗinawa kusan 22,000. Kazalika yaƙin ya jefa mutane miliyan 2.300 cikin buƙatar agajin gaggawa, yayin da hukumomin Isra'ila ke cewa za su ci gaba da barin wuta har nan da watanni masu zuwa. A lokacin da take gabatar da jawabin da ta saba yi wa manema labarai a kullum, rundunar sojin Isra'ila ta ce a jiya Litinin ta kai hari kan 'yan tawayen da ke arewacin Gaza da kuma wani wuri da ba a bayyana ba a kan hanyar gaɓar ruwan teku Mediterranean.
Gaida Abdurrahman Gambo Ahmad. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin zafafa kai hare-harensa kan Ukraine domin ɗaukar fansar martanin da dakarun ƙasar ta Ukraine suka kai a kan birnin Belgorod, inda akalla mutane 25 suka rasa rayukansu a ƙarshen mako. Yayin mayar da martanin a kan farmakin na yau Litinin, Putin ya bayyana harin a matsayin na ta'addanci, la'akari da cewa an kai shi ne a tsakiyar birnin na Belgorod, inda dandazon jama'a ke hada-hadar shirin shiga sabuwar shekara. Ga dai abin da ke
Произошло в Белгороде, это, безусловно, террористический акт. И
Ba shakka za mu ƙara yawan hare-haren da muke kai wa Ukraine, kamar yadda na faɗa. Ba za mu ƙyale kowane laifin yaƙi da aka aikata kan fararen hula ya tafi hakanan ba tare da ɗaukar mataki ko fansa ba. Wannan aniya tamu babu kuskure a cikinta. Muna amfani da makamai masu linzami ne wajen kai farmaki kan wuraren da ake tsara dabarun yaƙi da kuma sansanonin da sojoji gami da mayaƙan sa kai ke haɗuwa da dai sauran cibiyoyi masu alaƙa da ayyukan sojin. Wannan ita ce manufarmu kuma abin da za mu aiwatar. Mai yiwuwa ka lura cewar bayan kwana guda mun kai irin waɗannan hare-hare, kuma yau ma muna maimaita yin hakan, za kuma mu sake a gobe.
Против гражданского населения безнаказанным не останется. Это 100%.
Fasarar kalaman shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kenan tare da Nura Ado Suleiman. A yayin da yake cewa rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Mali, MINUSMA, na cika alkawarin jaye wawa daga ƙasar ta Mali, wato shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya jinjina wa wato rundunar, inda ya bayyana cewa ta taka muhimmiyar rawa wajen kare fararen hula da kuma hana afkuwar ta'annati a wannan yanki. Har ila yau rundunar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta da ta fice a ƙasar ta Mali bayan share tsawon shekaru 10 a ciki, ta bayyana cewa ficewarta zai iya haifar da dawowar wasu tashe-tashen hankula, musamman na ƙungiyoyin da ke tada zaune tsaye a ƙasar. A ɗaya ɓangaren kuma, a labaran ƙasashen duniya, an ji cewa ƙasar Iran ta tura da wasu jiragen ruwan yakinta a yankin Bahar Maliya. Wannan kuma ya biyo bayan yadda al'amura ke ci gaba da jin zafi a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya ne, a yayin da Iran ta bayyana cewa tana goyon bayan wato ƙungiyar 'yan Huti da ke matakan da suke ɗauka a wannan mashigi. Bisa dukkanin alamu dai za a iya cewa al'amari na ci gaba da zafafa, wanda kuma yake Tasar ma mummunan ta'annati na ƙoƙarin ɓarkewar wani sabon yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Faransa ta bayyana rufe ofishin jakadancin ta na jamhuriyar Nijar har sai yadda hali ya yi, wato bayan da ta bayyana cewa an hana ofishin jakadancinta gudanar da ayyukansa na diflomasiyya da ya dace, kamar yadda wato ma'aikata harkokin wajen ƙasar ta Faransa ta ke sai ta sanar. Ta bayyana cewa daga yanzu ayyukan ofishin jakadancin nata da ke jamhuriyar Nijar za su dawo ne a birnin Paris, na ƙaramin ofishin kuma zai koma a wasu ƙasashe da ke wannan yanki. Da ƙarshe kuma an ji cewa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya rattaba hannu akan kasafin kuɗin shekarar bana da aka fara samun martani a kansa. Kasafin kuɗin na shekarar bana dai an bayyana cewa ya cira sama da na sauran shekaru da aka saba gani. Wannan kuma yana tafiya ne a ƙarƙashin burin da gwamnatin ke yi na sake daidaita lamurra a wannan ƙasa. Muna da ƙarfe 5 da mintuna 35 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba ga shirinmu na gaba.
Jama'a, Assalamu alaikum, kun barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin da zai yi bitar wasu daga cikin manyan labaran da suka wakana a jamhuriyar Nijar. Shirin na wannan lokaci daga sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa tare da ni Abdullahi Isa. Cikin daren Laraba 26 ga watan Yulin wannan shekara ce sojoji suka tabbatar da cewa lallai sun hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. Za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da Rasha duk sun bi sahun ƙasashen duniya wajen buƙatar ganin sojoji sun saki shugaban Nijar Muhammadu Bazoum wanda ke tsare a hannunsu sakamakon juyin mulki da suka sanar. A ɗaya gefen kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu haka yake jagorantar ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko sai dai yawo, ya ce ba za su lamunci duk wani mataki da zai haifar da nakasu ga halastacciyar gwamnatin jamhuriyar Nijar ba. Sai ku biyo mu. To madalla. A ranar 2 ga watan Afrilu ne Muhammadu Bazoum ya cika shekaru 2 da ɗarewa kan karagar shugabancin ƙasar ta Nijar. Bazoum, wanda ya karɓi ragarar mulki daga hannun Mahamadou Issoufou, karo na farko da wani shugaba na farar hula ya miƙa mulki a hannun wannan zababben shugaban ƙasa a tarihin jamhuriyar Nijar. Shugaban na Nijar Bazoum Muhammad a lokacin ya ce shekara ɗaya bayan hawansa kan karagar mulki ya cimma nasarori da dama, musamman ta fannin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma fannin tsaro, inda gwamnatinsa ta yi ƙoƙarin mayar da dubban 'yan ƙasar a cikin garuruwansu na asali bayan ƙauracewa da suka yi musu sakamakon hare-hare 'yan ta'adda. Shugaban ya tabbatar da hakan ne a cikin wata hira da manema labarai albarkacin cikon shekara ɗaya da ya yi akan karagar mulki. To kamar yadda aka ji da farkon wannan shirin da cikin daren Laraba 26 ga watan Yuli ne sojoji a jamhuriyar Nijar suka tabbatar da cewa lallai sun hambarar da gwamnatin shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. A cikin wata sanarwa da ɗaya daga cikinsu ya karanta a gidan talabijin na ƙasar a birnin Yamai, ƙarƙashin wata majalisar ƙasa mai kula da tsaron ƙasar wato CNSP. Masu juyin mulkin sun ce sun ɗauki matakin ne saboda ci gaba da taɓarɓarewar yanayin tsaro a Nijar, kamar yadda Kanar Manjo Ahmad Abdurrahman ya tabbatar. Washe garin juyin mulkin da ya kura ta lafa a birnin Yamai, babban birnin ƙasar, ko da yake tituna na nan wayan. A wasu wurare sojoji sun tarwatsa masu zanga-zanga na nuna goyon baya ga shugaba Bazoum. Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar ƙarƙashin shugabancin Muhammad Bazoum, Hassoumi Massaoudou kenan, ya gabatar da kansa a matsayin shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya tare da yin Allah wadai da yunkurin juyin mulkin.
Haka ne, lalle an yi yunkurin kifar da gwamnati, amma ba za mu taɓa amincewa ba saboda mun tabbatar da cewa Ba dukkanin sojoji ne ke goyon bayan wannan yunkuri ba, domin kuwa babban shalkwatan sojoji ta ƙasa ba ta da hannu a wannan batu. Ya kamata a sani cewa al'ummar Nijar ba za ta taɓa amincewa da hakan ba. Tuni aka wuce wannan zamani da wani zai kwaci mulki da ƙarfi. Abin da muke buƙata ga waɗannan sojoji shine su miƙa wuya, sannan su koma a cikin barukokinsu tare da baiwa hukumomin dimokuraɗiyya damar ci gaba da ayyukansu.
Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da Rasha sun bi sahun ƙasashen duniya wajen buƙatar ganin sojoji sun saki shugaban Nijar Muhammadu Bazoum, wanda ke tsare a hannunsu sakamakon juyin mulki da suka sanar. Ya zuwa yanzu dai babu wani bayani dangane da makomar shugaban, yayin da shugaban rundunar sojan ƙasar ya fito a karo na farko a kafar talabijin tare da nuna goyon bayan matakin da sojoji suka ɗauka na kawar da zaɓaɓɓiyar gwamnati. To dangane da halin da ake ciki a ƙasar ta Nijar a lokacin, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Jibril Ibrahim na Cibiyar Bunƙasa Demokradiyya da ke Najeriya.
Tambayar mu ta farko, Professor Jibrin Ibrahim, ya kuke kallon wannan juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar?
Wato abu ne mai ban takaici. Wato a Afirka ta Yamma mun daɗe muna ganin sojoji suna shigowa mulki, kuma duk lokacin da suka shigo mulki kasawa suke. Suna da matsalan cin hanci da rashawa. Kuma 'yan shekarun nan da an fara cewa sojoji yanzu ba za ma su gwada dawowa ba, amma shekaru 3 nan da suka wuce in ka duba Chad, Mali, Burkina Faso, Guinea duk sun dawo, yanzu kuma Niger. Niger kuma ba wani abu za su nuna su ce eh ga dalilin da ya sa muka anshi mulki ba, don ba su da wani dalili. Batun rashin tsaro wannan dama aikinsu ne, in ba a sami ci gaba ba don sun kasa ba da wannan ci gaban ne.
A taƙaice waɗannan sojoji ba su da hujjan kawar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin Nijar ta yanzu.
Ba su da shi.
Sabon shugaban ECOWAS Bola Tinubu abin da ya fara magana a kai kenan, yadda za a kawo ƙarshen juyin mulki a ƙasashen Afirka ta Yamma. Sai ga wannan matsala ta faru. Kamar ta wace hanya za a bi wajen ganin cewa an hana sojoji kutsewa mulkin demokradiyya a ƙasashen Afirka ta Yamma?
Wato na farko kofan da suke samu su shiga shine in an yi zaɓe bayan da ya kamata ba, ko kuma shugaban ƙasa ya canza kundin tsarin mulki don ya yi tazarce, ko kuma ana nuna ma wani ɓari cewa ba a yarda da su ba, domin haka ana musu danniya ko wani abu. To irin ƙofofin nan ne su sojoji suke samu, kuma abubuwa ne duk da za a iya toshewa. Na biyu shine ka san yanzu ana wata sabuwar duniya wanda manyan ƙasashe sun dawo da rikici tsakaninsu. A gefe ɗaya akwai Amerika da abokansu, sannan kuma akwai China da Russia da abokansu. Dukansu suna neman ƙasashen da za su bi goyon bayansu a ɗaure musu aikin ayyukan da suke so a musu, kuma su samu kafa inda za su ringa kwashe dukiyar ƙasa. To wannan gasan ya to ana so a ƙara zuwa a yi wasa da hankalinmu ne, a ce mu zaɓi ko su Russia muke so ko kuma su America muke so.
Wato a taƙaice akwai katsalanda na ƙasashen duniya.
Kwarai da gaske.
To yanzu haka da muke magana da kai a sassan jamhuriyar Nijar ana ta zanga-zanga. A matsayinka na ɗaya daga cikin waɗanda suke fafutukar ganin demokradiyya ta ɗore a nahiyar Afirka baki ɗaya, wata shawara za ka bai wa 'yan Nijar a irin wannan yanayi?
Sai in ce su yi taka tsantsan. Mun san yanzu in ka ga a kafafen yada labarai da social media kan cewa Russia da mutanensu na Wagner kenan su ne mafita. Kuma ba lallai ba ne a ce su ne mafita. Ni abin da nake cewa mafitan nan mu ne ya kamata mu zauna mu yi tunani, ba wai mu bar wani yaudare mu ba.
Farfesa Jibrin Ibrahim, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu muka tattauna da kai.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ke jagorantar ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma sai dai yawo, Ya ce ba za su lamunci duk wani mataki da zai haifar da nakasu ga halassassiyar gwamnatin jamhuriyar Nijar ba. Gargaɗin na Bola Tinubu na kunshe ne cikin wata sanarwa da ya fitar a matsayin sa na shugaban ƙungiyar ECOWAS ko sai dai yawo domin mayar da martani kan fargabar yunkurin juyin mulki da aka yi a Nijar. Shugaban na Najeriya ya ce shi da sauran takwarorinsa na yammacin Afirka na bibiyar abin da ke wakana sau da kafa a jamhuriyar Nijar, kuma za su ɗauki dukkanin matakan da suka dace wajen hana rusa zaɓaɓɓiyar gwamnatin ƙasar. Tinubu ya ƙara da cewa zai ci gaba da ganawa da sauran shugabannin yammacin Afirka tare da shan alwashin kare mulkin demokuraɗiyya tare da mutunta kundin tsarin mulki da ta ƙunsa. Wannan shirin da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Muna yo bitar wasu daga cikin manyan labarai na jamhuriyar Nijar a wannan shekara ta 2023. Amurka ta bakin shugaban diflomasiyyarta Antony Blinken ta bayyana cewa tana goyon bayan Muhammadu Bazoum, shugaban Nijar da sojoji suka hambarar da shi da karagar mulki. Amurka ta ce juyin mulki da aka yi zai janyo wa ƙasar asarar kuɗaɗen tallafi da take samu daga ƙetare na miliyoyin daloli. Shugaban Faransa shi ma Emmanuel Macron dai ya yi Allah wadai da juyin mulkin yayin da ya kira wani taro da manyan hafsoshin tsaron ƙasar Faransa da ke da sojojinta kusan 1,500 a jamhuriyar ta Nijar. To sai dai majalisar sojin ta Nijar ta buƙaci Faransa ta kwashe illahirin sojojinta daga ƙasar ta Nijar, 'yan kwanaki bayan da ta buƙaci jakadan na Faransa ya fice da ƙasar ta Nijar. Yunkurin da ta samu goyon bayan jama'a da suka yi dandazo a harabar ofishin jakadancin Faransa da ke birnin Yamai. Ya zuwa yanzu dai Faransa da Nijar sun raba gari. Jakadan na Faransa kuma ya fice daga Nijar yayin da Faransa ke ci gaba da kwashe sauran tarkacen da take da su a ƙasar ta Nijar. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta buƙaci sojojin Nijar da su koma barikinsu tare da maido da tsarin mulkin ƙasar cikin kwanaki 15 a daidai lokacin da Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ƙara matsin lamba ga sojoji da suka kifar da shugaba Bazoum ta hanyar dakatar da haɗin gwiwar tsaro da ƙasar ke samu ta fuskar yaƙi da ta'addanci. Shugaban rundunar tsaron fadar shugaban ƙasa tun a shekara ta 2011, kamar yadda aka ji da farko, Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya ayyana kansa a matsayin shugaban majalisar soji da kuma kare martabar ƙasar, wato CNSP, ya bayyana a gidan talabijin na ƙasar inda ɗaya bayan ɗaya ya fayyace matsaloli da suka janyo wannan juyin mulki. Ƙungiyar Tarayyar Afirka da ta Turai sun yi Allah wadai da ƙwace iko da sojoji suka yi a Nijar, ƙasa ta baya-bayan nan a yankin Sahel baya ga Burkina Faso da Mali da aka fuskanci juyin mulki sau biyu tun a shekara ta 2020. To sai dai watanni 3 da sojoji suka kifar da gwamnatin demokradiyya da ke ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazoum, lamarin da ya sa ƙungiyar ECOWAS da kuma UEMOA suka ƙaƙaba wa ƙasar takunkumai da dama. Yanzu haka dai wannan lamari ya jefa al'ummar ƙasar ta Nijar a cikin wani hali na kunci saboda rashin kuɗi da kuma rashin kayayyakin masarufi. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da ambasada Abubakar Cika domin jin yadda yake kallon wannan rikici da kuma halin da Nijar ke ciki saboda wannan juyin mulki.
To bisa gaskiya Abdulkarim, abu ne wanda ya san duk wani wanda ya san yanayin gwamnati take. Watannin nan 3 da an kai, wato ba abin da ya kama ƙasar Nijar in ba masifa ba. Don duk abin da ka sani na rayuwa wallahi yanzu ga ma irin halin da ake cikin Najeriya bisa ga Nijar. Sannan kuma babu wai tunanin wani gyara ga wannan abin, saboda ka diba ka gani kwanaki kashi 40% na budget ɗinsu dole sun haka ce, saboda duk duka international donation ne aka ba su, to yau babu su. Shin faɗa min ya za a yi a samu galaba to?
Bayan faruwar wannan labari, ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da ƙasashe makota sun yi yunƙuri na ganin cewa an kare demokaradiyya. Amma watanni 3 ana nan gidan jiya, me ya faru?
Abin da ka faruwa bisa gaskiya amfani da ƙarfi ba shi yiwuwa ga irin haka, saboda ainihi waɗanda ya zan za su yi hasarar rayuwarsu su sun kai yawa. Saboda abu ne in an ci ma ƙadangaren bakin tulu ne wannan sojan ya koma. Don haka gara a bashi ainihin jiki magayi, don su 'yan ƙasar su za su hito su mai bore. Ina faɗa ma dole wannan soja ya kayakin nan in yana son zama lahiya ƙasa ta kuma yana son ƙasa ta ya ci gaba ta hita daga cikin irin wannan yanayi na ko a'a nake.
Akwai hanyoyi da dama da za a iya dawo da tsarin demokradiyya watakila a ƙasa ba sai an yi amfani da ƙarfin soja ba. A ganin ka, waccan barazanar da ƙungiyar ECOWAS ta yi na yin amfani da ƙarfin soja ta taimaka watakila domin ƙara jagoran lamurra ko kyautatawa ta yi?
Ai wato wannan yunkuri da an ka yi na ya za a yi amfani da ƙarfi, in bancin da ya zan tsarin mulkin Najeriya baya za a yi Najeriya ta kai sojojin ta ko movement ɗin soji ba shi yiwuwa a tsarin mulkin Najeriya ba tare da National Assembly sun ba da dama ba. To in bancin haka nan da yanzu ni na tabbatar ma cewa yaya ta gama aiki.
To da yake ba a yi ba, kamar baya ga amfani da ƙarfin soja ba wata hanyar da za a iya amfani da ita a samar da maslaha?
A hanya duk ta kai sanction, duk ƙasar da an samu takunkumi duniyan nan, shi waɗannan shugabanni ko sun so ko ba so ba, sun san sun sa mutanen su cikin wani ukubi. In dai suna son ƙasar su da jama'a su su yi yadda international community sun kai. Ba shi yiwa manyan ƙasashe na duniya a irin Najeriya ce ga za a yi irin Nijar, mutanen Nijar ko shugabannin Nijar su ɗora wai cewa a'a, zaman kamar wa da ƙane ne.
To amma a zahiri ana iya cewa yau kusan wata ɗaya cur ba wata alama daga Najeriya a wannan batu a matsayinta na jagora na ƙungiyar ECOWAS.
Misali Najeriya Yanzu shi kai ne shi wannan shugaban shi ya kowa sanin halin da ya sa ƙasa ta ya zo ya iske shugaba Tinubu ya biɗi wasu alfarmomi da alƙawla ai mai shi kai ne wannan in yana son sulhu ai sai ya aiko special delegate a zo a ga shugaba Tinubu, yana gan shi sai ya biɗi mafita game da ya zan shi kai ne mafita gare shi a ga abin da Najeriya ka iya mai saboda ƙasa a samu zama lafiya kuma a samu ci.
E to amma anya akwai wata ƙofa mai kamar da haka da ke bayar da damar ganawa tsakanin tawagarsa da Najeriya?
A ƙwarai da gaske, ai duk harkar duniya abin da Hausa aka cewa in an tauna a busa, babu wanda ya zan bai kure, ya yi kure ya zo ya biɗi mi an gyara sai ya saurari shugabannin ECOWAS.
Idan aka lura da yadda kusan ana iya cewa alaka ta tsinke tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasashen nan na yammacin Afirka, za a ci gaba da rungume hannu ne ba abin da za a iya yi kawai sai dai a ƙyale jama'a cikin wannan lamari?
Alaƙa ba ta ɓaci ba tsakanin al'umman Nijar da ECOWAS. In akwai wanda ya kawo ta babu kamar wannan soja. Duk shugaban da ya zan kana shugabanci ƙasa ka sa ta cikin wani hali da ko kaka nake, to wallahi ga bar mulkin nan.
To ambassador Alhaji Abubakar Cika, muna godiya sosai.
Na gode.
Amurka ta ce ita da ƙawayenta na tattaunawa da sojoji da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, yayin da ta shaida musu cewa hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin ƙasar na iya kawo ƙarshen haɗin kan da ke tsakanin ƙasashen biyu. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka John Kirby ne sanar da haka dangane da halin da ake ciki a Nijar bayan da aka sanar da naɗa Janar Abdurrahman Tchiani a matsayin sabon shugaban mulkin soja, wanda tuni ya yi jawabi ta kafar talabijin kamar yadda aka ji a baya. Kirby ya bayyana halin da ake ciki a Nijar a matsayin abin tada hankali, abin da ya sa shugabannin sojan ƙasashen ECOWAS da na Amurka da kuma ƙawayensu suka fara tuntuɓar sojoji ta hanyoyi da dama. To sai dai watanni 4 bayan juyin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar ta Nijar, talakawan ƙasar na ci gaba da fuskantar ukubar takunkuman karya tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa ƙasar, musamman abin da ya shafi kayan abinci da magunguna da kuma harkokin yau da na kullum. Dr. Elharin Muhammad na cibiyar bunƙasa manufofin ci gaba na ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da suka ziyarci ƙasar domin gane wa idanunsa halin da talakawa ke ciki.
Dr. Elharun Muhammad, me za ka ce dangane da illar wannan takunkumi na ECOWAS a kan jamhuriyar Nijar?
Eh to, wannan takunkumi da aka ƙaƙaba ma ƙasar Nijar sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi, akwai dalilai guda uku da ya ba da wannan kafan. Dalili na farko shine gazawan shugabanni na siyasa wanda jama'a suka zaɓa akan alƙawura da aka yi, za a inganta rayuwarsu, za a tallafa ma rayuwarsu, za a gyara ƙasa. To wannan gazawan ya ba da dama har soja suka yi tunanin su yunkuru. Na biyu, rashin ci gaban da nahiyar Afirka take da shi. Na uku, kasancewar shugabannin Afirka sun zama 'yan anshin shata, ya zama sun ba da kafa yadda turawa daga ƙasashen waje za su shigo cikin ƙasashen suna masa katsalandan, suna masa abin da suka ga dama. To wannan shi ya ba da dama har aka samu wannan juyin mulki. Sakamakon wannan juyin mulkin wanda kowa ya ga yadda jama'a suka yunkuro, suka yi marhaba, suka yi lale, suka yi barka, suka ji daɗi, saboda suna ganin kamar mafita ta zo gare su. Shi wannan takunkumi wanda ECOWAS ta ƙaƙaba ma ƙasan ba shakka yana da illa, saboda musamman in kai la'akari da dangantakan da ke tsakanin Nijar da Najeriya, kusan za ka iya cewa ba bambanci tsakanin Nijar da Najeriya.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana matuƙar damuwarta da matakin da gwamnatin sojan Nijar ta ɗauka na soke yarjejeniyar hana baƙi bi ta cikin ƙasarta suna tsallakawa Turai.
Matakin da ake gani zai buɗe ƙofa ga ɗaruruwan baƙi da ke neman barin Afirka daga yankin kudu ta Sahara. A ɗaya gefen, jagororin mulkin sojin jamhuriyar Nijar da Burkina Faso sun bayyana ficewa daga rundunar yaƙi da 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi ta G5 Sahel. Ƙungiyar G5 Sahel wadda aka kafa a shekara ta 2014. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce idan sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar suna da gaskiya, a cikin watanni 9 suna iya shirya zaɓe da za a mayar da mulki ga gwamnatin farar hula kamar yadda aka yi a lokacin Janar Abdulsalami Abubakar a Najeriya bayan mutuwar Sani Abacha. Gabaki ɗaya abin da ya sauka kenan a wasu daga cikin labaran da suka wakana a jamhuriyar Nijar a shekara ta 2023. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar sashen Hausa na Radio Faransa International RFI a shafukanmu ko a manhajar RFI Pure Radio. A madadin kowa da kowa, ni da na gabatar da shirin, Abdullahi Isa, nake cewa mu huta lafiya.
Ya gaida Abdullahi Isa da wannan shiri. Yanzu kuma ga wasu daga cikin muhimman labaran da aka ji. Kun ji cewa wato yanzu yanzu nan labaran da ke zo mana cewa ƙasar Yahudin Isra'ila ta kai wani hari na jirgi marar matuki a yankin arewacin Beirut, inda aka bayyana cewa ta kashe ɗaya daga cikin manyan wato shika-shikan shugabannin ƙungiyar Hamas. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta ƙoƙarin ganin cewa ba su faru ba, a yayin da ƙasar Iran kuma ta ce ta tura da jiragenta na yaƙi na ruwa a yankin mashigin Bahar Maliya tare da nuna goyon bayanta ga mayaƙan ƙungiyar Huti. Har ila yau, a madadin wato za iya cewa a ɓangaren da ya shafi tarayyar Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rataba hannu akan sabon kasafin kuɗin shekarar bana da masana ke ganin cewa watakila zai fitar da sihe daga wuta, lura da tarin matsalolin da ƙasar ke fuskanta ta fuskar da ya shafi tattalin arziki, tsaro da kuma zamantakewa. A ɓangaren da ya shafi ƙasar Rasha kuma, ta ce za ta ci gaba da mai da martani mai gauni dangane da harin da ƙasar Ukraine ta kai mata a Belgorod, inda ta kashe mata mutane 25. Ta ce za ta rama kamar yadda shugaba Putin ne ya sanar. A madadin kowa da kowa, Ibrahim.